Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muke tare da ita a shirin Duniya Labari. Kuma wannan bakuwa dai mun ji yadda kusan za a iya cewa ta taro a radi da ka, amma dai akwai mafita duba da yadda Allah yake kintsa mata dabaru daban-daban na yadda za ta yi ta tsira a wajen iyayenta. Mun ji dai ta musulunta kuma an sha gwagwarmaya, domin dai a ƙarshe mun ji yadda wannan iyaye nata suka gano cewar tana zuwa Islamiyya, duk da ba su riga sun gano cewar ma tana yin sallah ɗin ba. Mun ji yadda ta ce duk da soyayyar da mahaifinta yake nuna mata, a ƙarshe dai da ta nuna masa wanka mata mari yayi, ya kuma je wannan makaranta ya faɗi cewar lalle a daina barin wato 'ya'yan Kirista suna mu'amala da 'ya'yan musulmai, duba da yadda ta gaya masa cewar wani yaro ne ƙarami a makaranta ɗin yake nuna mata ta musulunta. Wanda wannan baiwar Allah ta ce mana ita kuma ta yi wannan ne domin kawai ta tsira da mutunci, tunda dai ta lura akwai ƙalubale a gabanta. To idan muka yi gwari-gwari dai muka tsallake abubuwa da dama da suka faru a shirin da ya gabata, a ƙarshe mun ji yadda da ta je makaranta take gaya ma wannan ƙawaye nata cewar ita fa ta fara tunanin ta tafi kotu domin ta kai ƙara, duk da dai ta ce bata kira shi da ƙara ba, ita kamar a ja hankalin iyayenta ne game da abin da take so a barta ta yi. Ta ce sun riga sun wuce sun tafi wannan kotu, kuma dai har an musu iso, wanda ta ce da ta je fa sai da ta ce ya kamata su fara tabbatarwa shin a wannan kotu musulmai ne suka fi yawa koko kiristan. Ta ce daga ƙarshe kuma suka lura cewar wannan kotu dai ta shari'ar musulunci ce. Ta ce wannan rijistara na wannan kotu ya ji ta bakinsu, a inda ta ce a ƙarshe dai ya ɗauke su ya kai su ciki wato wajen alƙali. Ta ce wannan alƙali ya ce to ɗaya daga cikinsu ta yi bayani. Ita wannan baiwar Allah da muke tattaunawa da ita ta ce ta yi carab kafin wancan ma ta ce za ta yi bayani, ta fara yi masa bayani. Ƙarshe dai sai ya nuna mata cewar ta kawo wato nambar iyayenta, kuma ta ɗauki wannan namba ta bayar, a inda a nan muka tsaya a shiri na huɗu. Yanzu kuma za mu shiga cikin kashi na biyar, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyar.
Barka.
To mun ji yadda kika ce kun je wajen wannan kotu kuma alkali ya ma ce ki kawo nambar iyayenki, tunda kin nuna masa cewar ke fa ga abin da kike so amma kina da ƙalubale a wajen iyayenki. Ya aka yi kin ɗauka kin bayar, kuma me ya faru?
So da na ba alkali namban mahaifina, sai muna zaune sai Eh, a cikin kotu muna zaune.
A kotun? Ko da kin ce cambar alkali ko?
Eh, muna zaune sai alkalin ya kira mahaifina. So shi mahaifina sai ya ce mai to gashi nan zuwa. Aka gaya mai sunan unguwar.
Eh, kotu din.
Eh, sai gashi nan ya ce to gashi nan zuwa. Sai alkalin ya ce to mu zauna mu jira zuwan mahaifin nawa. Muna zaune sai gashi nan mahaifin nawa ya zo da shi da abokinsa. Eh, da alkali ya kirawo mahaifina, sai gashi nan muna zaune sai ga babanmu nan ya taho. Muna zaune sai gashi nan ina ganin shi ya shigo, sai na sunkuyar da kaina. Yana zuwa.
Ya ganki?
Ya gani. Yana sai aka ce ya zauna, sai ya samu wuri ya zauna. Gani gashi nan ga wannan kawatawa ma ɗauke ta aka yi daga wurin, bata wurin.
Ke kaɗai ce?
Eh, da mahaifina ya zo ni kaɗai ya gani a wurin. Sai aka fara magana, suka fara maganganu da shi da alkalin. Alkali dai shawara dai, ‘yarka ta ga tana son musulunci yanzu, amma irin da yake nuna mai addini, ka san addini addini ce, amma ba lallai sai yanzu, har ya mai misali da kansa yanzu, ni a yanzu ina musulmi, idan 'yata ta zo ta ce min tana son Christianity zan batta, me a ciki? Irin da yake nusar da shi dai haka, iya cewa shi a tunaninsa gaskiya zai iya ba. Sai shi mahaifin na da ya ji shi alkalin ya ce haka, sai budan bakin mahaifina sai cewa yi ai shi abin da zai duba ya gani shi alkalin, ni yarinya ce karama, da idan na girma, da in na kai irin shekara 30 ɗin nan zai iya bari na, tunda a nan za a gane ni ne na yi ra'ayi da kaina.
Eh, kamar yanzu ba ra'ayin kanki bane.
Yanzu ba ra'ayin kaina bane ba. Sai ya ce yanzu, sai alkalin ya tambayi na gaban mahaifin na, yanzu ke waye saki?
Na ce wallahi ni tunda nake ba wanda ya taba sani musulunci. Sai ma na ma manta ma na ce mai ashe wani yaro kaza kaza ya ce min yi a lokacin.
Kin ma manta?
Na ma manta, kawai ina cikin faɗawa kawai sai na ji ma na tuna. Zan ce mai ni so na yi na musulunta, kawai ni gani na yi ana zuwa idan lokacin musulmi ya yi za su je su yi sallah sai kaza, so ni wannan yana burge ni, sai na samu wani yaro kaza kaza ya nusar da ni. Shi yaron ma ya nuna ma tsoro yake ji.
Kuma ba wani yaro.
Kuma ba wani yaro. Da kaina kaza. Sai alkali ya ce to shikenan, abin da za a yi. Sai ya ce wa babanmu ya dan jira shi a waje.
To.
Sai alkalin ya ce mun gaskiya da gani gaskiya mahaifin nan naki yana da taurin kai, ba zai yadda ba. Kawai abin da zaki yanzu, shawaran da zan baki a yanzu, idan ya shigo, saboda kai ya je ya yi tunanin halakar da kai da ke ko wani abun, kawai ki ce mai kawai kin daina musuluncin.
Kin daina wannan tunanin?
Eh, na daina wannan tunanin. Sai na ce mai ni fa tsoro nake ji, ni fa daga nan ma zan iya guduwa in ban musu gidan, saboda me an yi na farko na nuna musu na hakura, yanzu ba lallai su yadda ba. Sai ya ce min yanzu abin da za a yi, zai rubuta min nan bansa in tafi in yadda kawai in yadda musu na abin nan.
Kin ba za ki ƙara maganar musulunci ba?
Ba zan ƙara maganar musulunci ba. Har ya tambaye ni, amma ke yanzu idan kika samu opportunity da zaki bar gida ki je kawai a killace ki, ki samu ki yi musulunci da ƴan uwanki musulmai, zaki yarda? Sai na fara tunani, kai na fara kuka kuma na fara waya, na ce kai bana tunanin zan iya barin iyayena, su kaɗai ne da ni, kaza kaza me na me irin dai ina tunanin rayuwar da zaka je ka fara Eh, baka da kowa a wuri.
baka da faɗa.
Sai na nuna mai ba zan iya ba. Sai ya ce amma in je in kara tunani, in ba ta wannan hanyar ba gaskiya musulunci kaza. Sai ce sai dai in dainawa zaki. Na ce gaskiya ni tsoro ma nake in mutu ina Christian, Allah ma ya gani a yanzu.
Kika gaya ma alƙali?
Na gaya wa alƙali haka. Sai ya ce kawai to ga nan ba ta di shawaran da kika yanke ki gaya min. Sai na ce to shikenan.
Lokacin shi mahaifinki yana waje?
Lokacin da muka gama tattaunawa da alkali, mahaifina ya dama an ce mai ya jira a waje. Muna gama wannan tattaunawar sai alkalin ya ce mahaifina ya shigo. Sai mahaifina ya shigo, sai alkali ya ce yanzu mun tattauna da ita, ni ta ce mun gaskiya yanzu ma ita tunda iyaye bata taba tunanin hankalin iyayenta zai tashi haka ba, irin da ya dinga karawa ma da nashi. So sai yake nusar da baban nawa, yake ce mai kaga yarinyar nan ta daina son musulunci yanzu, ta ce tunda hasali tunda dama can tana so, amma yanzu ta cire a ranta tunda ta ga hankalinku ya tashi.
Ba sa so.
Mahaifina kallon da ya min irin dai kallon kai yana kwankwanto.
Tunda a baya ga abin da kika gaya masa.
Abin da na gaya mai a baya na daina, yanzu kuma har na kawo su kotu kenan. Sai babanmu muna zaune kawai sai ya ce shikenan. Kawai ashe kawai amincewa kawai yayi a lokacin.
Shi mahaifinku?
Shi mahaifin nawa. Sai aka ce to yanzu dai, sai babanmu namu ya tashi ya ce yanzu dai za mu tafi. Sai muka tashi.
Da shi din?
Da shi baban namu za mu tafi. Sai ina ta tunanin to ya kawatawa za ta yi?
Tunda ita an barta a wajen.
Tunda an barta a wajen. Kawai sai ta leko tana mun haka kawai in tafin.
Eh, tana nuna miki da hannu cewar shi kuma bai ganta ba.
Bai ganta ba, ni kaɗai na ganta.
Tana nuna miki ba matsala.
Eh, ba matsala in tafin kawai. Sai muka tafi. Ina shiga, muna shiga inda muka shiga, muna tawowa da ni da shi da abokin nasa.
To daga nan makaranta kuka tafi koko gida?
Daga nan gida muka tafi.
Dama da abokinsa ya taho?
Eh, da abokinsa ya taho, su biyu suka taho. Ina shiga muka tafi gida. Suna ta mun faɗa a hanya. Sai shi wannan din yake cewa, shi abokin nasa yake cewa, shi ke da yake cewa zaki zama reverend sister kaza kaza.
Reverend?
Eh, zan zama reverend.
Kuma a baya burinki kenan ki zama reverend?
Tabbas burina kenan.
Me kamar aka ce reverend me kenan?
Reverend sister kamar irin dai Babban malama irin ta addini.
babbar malama.
Ba a ma aure idan ka zama wannan.
To ba aure.
Ba za ka yi aure ba.
Kawai ka zama kawai kai kamar ka ce wani
ka zama mai ibada kawai, kai ba ruwanka da aure, ibada, fadakarwa akan addini, ka gane irin wayannan.
Ko ina za ka iya zuwa faɗakarwa.
Eh, ko ina. Amma dai shi kuma baban namu har idan ma ka ce kana son wannan, saboda yawancin iyaye ba sa yadda. Saboda me?
Tunda an ce ba aure.
Saboda ba za ka yi aure ba, za ka zama ba kai ba sabon Allah kawai dai za ka zama. Sai yake
To aure din su a wajen su waɗannan kamar saban Allah ne?
A'a, ba sabon Allah bane ba, kawai dai zaka fi zama ka yi concentrating Akan addini, ba ka ba wani laifi.
akan addini. To ke kuma burinki kenan?
Yi, buri na kenan. Kuma ka san me, a reverend sister ɗin ma inda zaka gano musulunci gaskiya addinin Kristan ba addini, kaga a musulunci ana sa hijabi ko? To duk reverend sister da zaka gani tana da abin nan mayafi.
Mayafi ne na kaman hijabi haka a dinke.
Wato kamar a nan gurin an shigo da addinin. Wani yanayi na addinin Musulunci.
Yauwa, shiga na complete haka, shiga na mutunci.
Ba a wannan shigan ka ga shiga mara kyau idan mutum ya kai wannan matsayin.
Yauwa, idan ka kai wannan matsayin da kawai kamar yadda a Musulunci kawai hannunka kawai ake da bukatan a gani daga hannunka, tafin hannu, fuska, kafa. Kafan ma baya fitowa wani lokacin a Sudan ma.
Ko to ko shine ko irin wannan shigan ne yasa ke ma kika fara kwaɗayin hakan?
Gaskiya ni har da wannan ma a ciki, saboda me, ko a church idan zaka je a yanzu, idan zaka shiga Catholic Church, idan ka shiga zaka ga ita Mary, maman Jesus kenan, zaka ga ita Mary ai complete shiga ne da ita. A hotonta zaka Yauwa, a lulluɓe yake, amma me yasa mu ba ma wannan lulluban?
Hotonta da aka yi a cikin church.
Nake tambayan kaina.
Ke da kanki kika rinka wannan tambayan.
Nace to Jesus din ma a yazo a shi namijin da hoton shiga shi, duk da ba hoton shi ba ne ba, kawai kamar shi Yauwa, amma mu a lokacin gaskiya ina wannan lokacin gani nake Yauwa, su din ne kawai a zahiri, kuma haka Christian ya yarda da shi, shi din ne kawai Jesus ne.
An yi kamar hotonsa. Ke gani su ne kawai.
In ka ga hoton Jesus to shi ne, in ka ga hoton Mary ita ce. So
Amma ke ma kika rinka tambayar kanki cewar ai ya kamata a ce irin shigan da aka yi hoton nan da su shi ya kamata ku rinka yi.
Yauwa, haka ne, kuma gashi su musulmai sun ɗau wannan hanyar. Ka gane irin wannan tunanin yana zuwa. Na ce to ko shi Jesus ɗin ma a namijin kenan da aka nuna shi a namiji, wallahi tufafi complete jikinsa a rufe yake. In zaka je church ko kuma ka je yawancin ɗakunan mu na Christian haka, zaka ga an sa hoton Jesus haka complete, zaka gan shi da mayafinsa haka. So ana cikin haka.
Kin ce suna ta miki wannan, yana gaya miki cewar ke da kike so ki zama reverend sister?
Yauwa, suna cikin mun wannan faɗan muka shiga gida. A'a, aka dinga abubuwan da ma aka yi na farko ma ya mafi wannan. Wallahi wallahi da iyaye irin da ya haka a lokacin a damu ka ci abinci mene mene, amma yanzu ya kasance ba ruwansu da ni.
Ba ruwansu.
Makarantar ma ya ce wallahi yaran sai ba zai kara biyan min makaranta ba, zan ma kara fita daga gidan zuwa makaranta ba. Na ce another problem.
Lalle fa.
Na rasa ya zan yi. Ba makaranta ba menene, babanmu yana son karatu sosai. Yana son
Tunda kin ce yayyanki ma duka jami'o'i suke.
Gaskiya ana yi. Suna son karatu sosai, amma a lokacin tunda kaga har ya buɗe baki ya ce ba zai biya min makaranta ba, to ka san gaskiya Da matsala, hankalin shi ya abin nan.
Da matsala. To amma ita mahaifiyarki da aka gaya mata ya wani irin kallo ta miki?
Ai san da ma muka dawo daga kotun ma magana ma ba ta ma.
Ba ta miki.
Ta daina
Ta kalle ki kawai ta kau da fuska.
Ta kalle ta kawai da fuska, ta ce dama wannan yarinyar da ganin ta kaza kaza mene mene. Kawai yarinyar nan a sanya za a yi da ita kawai, saboda za ta ba mu kunya.
Take to ita mahaifiyarku tana yawan faɗan cewar za ki bata kunya. Tana da wasu 'yan uwa ne wanda za a iya cewa malamai a addinin Kiristanci?
Gaskiya su di gidan da ya kasance akwai irin fastoci haka, su familin su mamanmu gaskiya akwai abin nan addini yayi.
Eh, akwai addini sosai.
Ya fi ƙarfi akan gaskiya na babanmu, duk da shi ma akwai familinsa akwai fasto a ciki, amma na babu na mamanmu wallahi fastoci ina ga za su yi huɗu.
A cikin familin mahaifiyarku.
Familin mahaifin.
Kamar malamai ne a addinin Kirista.
Yauwa, haka idan aka ce fasto kamar malami ne haka na addini. To ita wannan tana yawan kawo wannan magana, ai zan bata kunya mene mene, ita gaskiya ba da ita ba. Wallahi ita kawai cewa ko kallo na ma yanzu ba ta sanyi a lokacin kenan.
Ta ce.
Ta nuna ba ta son gani na. Na zo wallahi hatta daina cin abinci idan suka kawo min abinci. Sai na zo na koma, idan ka shigo gidan wallahi sai ka ba ma sai ka tambaya ba, za ka ma yi tunanin ba a gidan ba ce ba.
Yanayin yadda aka ware ki.
Aka ware ni. Sai dai in yi zamana ni kaɗai, suna can suna abubuwan su, a yi kallo tare a tashi, in ma na je ba wanda zai kallo inda nake. Gwara dai baban nawa yana ɗan sa rai kamar irin zan canja haka. To na rasa idan na kara ce musu na canja ba lallai su yadda ba. Irin dai ina ta musu kuka in ce na canja yanzu har na daina cin abinci. Na rame, na zama na lalace, ba karatu ba komai.
Ba cikakken abinci wataƙila kamar yadda ake baki da.
Ba cikakken kulawa, har cewa ma suke ma anya kuwa. Ba ai irin wannan ma idan zan iya zuwa wurin musulmai ma su bani abubuwa, wani abun in zo in sa musu abinci su ci. Wallahi wallahi abu na girki haka ko kuma na abinci in ba plate ma ware min suka yi ba.
Plate ma.
Saboda tunanin ko zan iya illatar da su, zan iya cutar su, saboda su akwai wannan tunanin a tattare da su. Saboda ko church ka je ana wa'azi, wallahi sai an yi zancen musulunci a ciki.
Dole.
Saboda tunani suke kawai, ina kaga a rayuwa dama an ce abin da kake za ka yi tunanin shi ma wani yake yi. So duk sanda kake yin abu za ka dinga tunanin wani ma shine a ransa.
Ke kuma gashi kin sa ma kanki.
Gashi nan tabbas wannan abin yana raina. Na zo na rasa ya zan yi. Kawai na ce kawai ni na bawa Allah. Ni a tunanin ma tunani nake za rayuwar cikin gida kaman ba a gidanku kake ba, ka zo ka dawo rayuwa kaman almajira haka haka na koma. Ba cin abinci, idan aka kawo min abinci haka ba zan ci ba. Sai in rasa ya zan yi, gashi yunwa nake ji, amma me saboda su tausaya min. Amma da na ga alamun ba tausayin fa, na fara ci, in suka kawo kawai in ci in sha ruwa. In yi zama na ba.
To da me yake hana ki ci?
Da tunani nake idan naki cin abincin suka ga rame wanda na yi, na yi zuru-zuru, maybe za su iya tausaya min su ce sun banni yin addinin kawai a tare da su.
Kuma kika ga babu wannan tunanin.
Sai na ga babu wannan tunanin, kawai zan iya mutuwa a banza kawai. Sai na fara cin abinci. Na dawo daga baya ma ina tunani idan ina zaune haka sai in ta tunanin ina zan ga wani abu wanda zan iya sha.
Ki mutu.
In mutu. Wanda zan iya sha in mutu kawai in gama na
Kawai kin fara tunanin gwanda mutuwar ki ma da rayuwar.
Gwanda mutuwata da rayuwata a lokacin. Wallahi da na ga wani abu wanda zai iya kisa a lokacin sai na iya sha. Har lokacin idan wata kanwata lokacin in ta zo sai in ce mata ta je idan ta ga wani abu kawai irin ana siyan sniper haka saboda cockroach. Kyankyaso haka.
Kyankyaso, eh.
Yawwa. Sai na ce mata ta je ta samo min sniper. Sai ta ce min me zaki da shi? Dukansu fa suna nuna min ba sa so na. Nace gwara in kashe kaina kawai in sha in mutu. Ashe ta je ta faɗa wa babanmu, babanmu ya zo. Oh, da in daina abin da aka ce in daina gwara na kashe kaina, to bari ya zo ya kashe ni da kansa. Sai na ce mai ni fa ba haka nake tunani ba, kawai ni abin da nake tunani shine ba wai wai dan wannan abin zan kashe kaina ba. Saboda kun kyamace ni, ba wanda yake nuna min soyayya, ka daina kula ni, mama ma ta daina haka, ƴan uwana ma sai sun ga mata kaza kaza. Shi yasa kawai gwara na mutu, amma ni ba addinin zan mutu saboda shi ba. Sai na ce yanzu ma in na ce maka abin da yasa na ce zan gwara in mutu, idan na ce maka ma na daina addinin ma ba lallai ka yadda ba.
Kike gaya masa?
Nake gaya masa irin dai kawai. Sai suka je suka yi magana da maman ko me suka ce, suka taho wurin nawa suke magana. Na ce na dinga kuka ina ni na daina, na dinga kiran Jesus kaza kaza na daina.
Kina pretending?
Eh, na daina, na daina kaza kaza na daina. Irin dai haka still dai ban sanya aka yi ba. Ni a tunanina ban taba tunanin za su taba yadda da cewa zan daina din ba a lokacin. Na yi tunanin na farko da na farko za su yi duba ga na ce na daina kuma na kara. Suka ce min idan na kara ko maganar musulunci musu alkawarin kuma za a yi yarjejeniya, idan na kara ko maganan bayan idan suka yarda da ni na kara, wallahi kashe ni kawai za su yi.
Suka ce miki?
Suka ce min idan suka zo suka gano ban daina ba, wallahi kawai su gwara ya kashe ni, ya san ma ya kashe banza. Ya san tun da yarsa ce shi ya haife ni, ba wanda zai zo ya nuna masa kaza.
Dan ya kashe ki.
Idan ya kashe ni zai iya kashe ni a ɓoye ko a buhu a kulle ni. A kulle ni ban mutu ma ban in yi mutuwan wulakanci.
Ya ce miki?
Ya ce min idan suka gano haka. Na ce to shikenan.
Kika ce kin yadda?
Na ce na yadda. Ban san ya zan yi ba. Sai dama wannan kawatawa. Bayan sun zo sun kara bani opportunity, last chance kenan aka yi da su, last idan na kara ai mun yi yarjejeniya da su. To da na zo na yi resuming kuma na koma makaranta, na fara makaranta kuma still. Da na koma makaranta.
Kin koma wannan karatu amma ba a wuce ki ba?
Ba a wuce ni ba gaskiya.
Ba a daɗe ba watakila da wannan.
Ba a daɗe ba da wannan abun sai na kara komawa makaranta. A ce su kawai ne sun san abin da nake fuskanta. Sun gama kuma still dai bayan na ce na daina musuluncin, wallahi wallahi a na daina ma ni nake ma shiryawa in ce a tafi church saboda kawai su yarda da ni. In ɗau Bible ko idan ina abu na kawai in na ga babanmu ya zo ta ko wani abun ko kuma wani ya doso inda nake, kawai karatun karya nake amma
Karatun ƙarya na Bible.
Na Bible in ɗauka in ce in ta yin abubuwan da na iya ina cewa Allah ka sare ni abin da ya tuhumo ni yanzu, Allah ka sare kaza, ina irin wannan abun irin da tun ba su yadda ba har sun fara yadda. This girl fa she serious fa. Sai aka zo da na koma makarantan sai na je na same ta, na ce ke ni fa tunanin ma barin garin nan zan yi, da zan samu inda zan samu in yi musulunci na hankali na kwance.
Duk baki haƙura ba da hakan?
Ban haƙura ba. Na ce mata har ita ƙawata take cewa dan Allah ki yi haƙuri. Kin ga irin halin da kike shiga yanzu, saboda kin ga yanzu fa idan kika musuluntan kika tafi, Kenan kawai fa addini zaki dinga yi. Ki yi karatun addini, kin ga ba lalle ma zaki samu wanda zai biya miki karatun da muke yi a nan na Yi kamar na boko ba.
Kamar na boko.
Ta ce, na ce mata, me ake nema a boko? Ba ka iya rubutu, ba ka iya rubuta ka karanta ba? To sai na nuna mata ni tunda na riga na iya wannan, na hakura, ni na addinin kawai nake buƙata.
Kika ce mata?
Na ce wa Eh, na
Kin haƙura da na boko? Duk da ko gidanku kun gaji karatun boko ne.
Tabbas, na ce mata na hakura da na bokon, kawai mu tafi. Ni idan tana da inda zan iya zuwa, idan tana da inda zan iya zuwa, ni na yadda zan tafi.
Kawai ki gudu ki tafi can.
Ni kawai in tafi can inda dai zan yi addini na hankali na kwance.
To amma a wannan lokaci kin ci gaba da zuwa gidansu?
Gidan su kawatawa?
Na makaranta.
Iyo, gaskiya bana zuwa saboda duba ga an samu wannan rules and regulation, ba fita.
Kina gudun kar ma ki je ki goga musu kashin kaji.
Eh, kuma kan in je ma a yi suspecting ɗina ko ban bar addinin ba. Kawai dai in muka tafi muka je makaranta za mu tattauna. Sai ta bani namban wani uncle ɗinsu. Ta bani namban wani uncle ɗinsu yana gari kaza. Kuma gashi tunda ƴan uwansu, akwai ƴan uwansu a can inda muke rayuwar. Akwai ƴan uwansu a wurin. Sai ta hada ni da shi, namiji ne. Sai ta ce min ga nambansa. In kira sa mu yi magana, mu yi ya za mu yi. Ita ma za ta je ta kara confronting ɗin mamanta akan zancen. Sai na ce to shikenan. Da ta tashi ta tafi gida. Muka tafi, muka tashi daga makaranta a ranar Friday ne. Next Monday muka kara dawowa makaranta. Mun gama planning ɗin duk abin da za mu yi. Na ce mata yanzu fa idan iyayena suka gano ga yarjejeniyar da muka yi, kulle ni za a yi abu a kashe ni. Kin ga ko da Kamar yadda suka gaya min, irin nake tunatarwa kawatawa.
Kamar yadda suka gaya miki.
Yanzu ni fitan ma addini dai na san dai Allah ya san ina so. In na samu opportunity kawai guduwa zan yi in bar garin kawai.
Saboda ba za ki tsaya a gabansu ba.
Eh, in na yi yarjejeniyar kuma wallahi za su iya. Sai ta ce tabbas za su aikata.
To amma ke kin taɓa ganin wani ne da ya sha'awar haka wani abin ya kasance da shi a addinin?
Akwai, ni na taba jin labarin haka. Saboda a lokacin da muke wannan gwagwarmayan da iyayena, ya ce wallahi wallahi akwai wacce lokacin a gari kaza da suka yi zama, wallahi sai da suka kashe ta kurmus yarinyar nan. Ba dangin iya ba na uba, ina gani yarsa. Wallahi sai ya daure na abu, irin dai wannan maganganun dai da yake gaya mu.